Yi ƙoƙarin haɗa mu rigima da mai girma gwamna, Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. Yanzu kuma sun za su ɗauko wani usulubi kuma daban-daban. Daga cikin usulubin akwai amfani da 'yan Hizba masu rauni, cewa su je su dinga yin wasu kurakurai, suna yin wata ta'asa, in ya so sai a ce Hizba ce ta yi, ko kuma wasu ma ɗinka musu yunifom ɗin Hizba da gangan su je su yi wani abu sai a ce Hizba ce ta yi, ko kuma ma ainihin an shirya da wasu ɓata gari, wasu karuwai waɗanda za su ce wasu suna mu'amala da wasu 'yan Hizba, har ma kuma su rikodin ga maganganun da ke faruwa tsakaninsu da 'yan Hizba, sai a yaɗa wa duniya cewa 'yan Hizba suna lalata ko suna haɗa baki, ko kuma a shirya wani cin hanci a je a yi bidiyo da wani ɗan Hizba a ce an bashi cin hanci ya karɓa, ko kuma masu giya a haɗa baki da su masu kawo giya su ce ainihin suna ba 'yan Hizba cin hanci, ko kuma masu yunƙurin bayarwar, in ya so wanda aka samu mai rauni ya karɓa, to sai a amfani da wannan a ce an samu 'yan Hizba suna karɓar cin hanci da rashawa. Wato makirce-makirce suna nan kala-kala, ko a wajen operation ɗinmu ko a ɗaiɗaiko mu. So da haka dole kowa ya ƙara jajircewa da ibada, ya ƙara jajircewa. Wannan Hizba ba tamu bace, ta Allah ce. Kada kowa ya kuskura ya yi wani kuskure da zai zama ta hannunsa an lalata addinin Musulunci. Yanzu dole a sa mana ido. Sun riga sun ga cewa Hizban nan ba tamu ce mu kaɗai ba, ta musulmi ce gaba ɗaya. Mu ma mun yanzu muka ƙara samun ƙarfin gwiwa cewa wannan Hizba ɗin ba iya ta Kano bace, ba iya ta Najeriya bace. Yadda masu kishin addini da masu son musulunci suke kallon mu, suke mana addu'a, suke ba mu goyon baya domin mu gyara tarbiyya, mu kauda baɗala, to ko masu baɗala da makiya addinin Musulunci su kuma za su samu a gaba. Idan suka ga sun kasa yakan mu ta waje su dakatar da wannan aiki da ake domin tsaftace tarbiyya da gyaran halaye da ɗabi'u, to za kuma su shigo ciki sai amfani da masu rauni wajen yin wasu abubuwa na kurakurai domin a ce 'yan Hizba sun yi kaza. Za a yi amfani da kuɗi, za a yi amfani da karuwai, za a yi amfani da wasu abubuwa wajen operation. Kamar yau ɗin nan za ku ga BBC sun rubuta cewa Hizba sun je sun yi operation wajen waɗanda musulmin da ba sa azumi. Ba a faɗi cewa an yi operation akan wanda ba musulmi ba, amma wasu jaridu na kudu sun rubuta cewa Hizba ta je ta afka waɗanda ba musulmi ba, ta tilasta musu yin azumi, ta kama su, ta ci mutuncinsu. Abinda suka yi ta buga kenan. To yanzu dama sun ce abin nan ɗin labaran da muke samu, tunda kun san duk inda za a kulla makirci, har da Fir'auna ma an samu wanda yake wakilin Annabi Musa. Ka gani? Ya an samu wakilin Annabi Musa a fada Fir'auna, wanda duk kulle-kullen da aka wa Annabi Musa sai da ya zo ya gaya wa Annabi Musa cewa innal mala'a ya tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Don a fada Fir'auna za a samu wakilci, balle duk waɗanda za su yi abin nan. To wasu na gaya mana cewa yanzu tunda an kasa cimma Hizba, Hizba ta yi ƙarfi, kuma sun ga jihohi sun ɗauka. Ko zagayen nan da muka yi mun ga jihohi da yawa sun kakkai majalisa a ƙaddamar musu da hukumar Hizba. To kuma ta Kano ita ce cibiyar. Idan aka lalata aka rusa ta Kano, to duk baki ɗaya Hizban ta ko ina ta rushe. Saboda haka dole kowane ɗan Hizba ya yi ƙoƙari ya kare mutuncin Hizba, ya kare mutuncin addini. Duk wani mutum da baka san shi ba, kaka buɗe ƙofar hira da shi, kaka kuskura wani ya baka wani abu a gefe da sunan wani abu ka karɓa. Kada kuma ka kuskura wata mata ku zo ku hira da ita akan wani abu, dan an ce a wasu za a yi ƙoƙari a haɗa da kai da wasu karuwai su samu masu rauni su je ma ko su ba su kansu ma, sai su yi musu bidiyo su kuma su fito su faɗa, ko kuma ya amfani da wasu masu rauni su ce ana yin kaza a Hizba, su je su faɗi maganganu da zai lalata hukumar Hizba na ƙarya da ƙage da sharri, ko kuma a duk waɗannan abubuwan suna nan. To amma wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Haga kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk sanda suka kunna wuta, Allah zai kashe ta. Saboda haka wannan Hizba ta Allah ce, mu yi ƙoƙari mu ga mun kare mutuncin Hizba, mun kare darajar Hizba, ba mu ba da ƙofa ba kada ɗan Hizba ya kuskura ya je yayi abin da zai zubar da mutuncin Hizba. Makamai da kuka shina, hatta operation mun masa tsari cewa ba ko da yaushe za a dinga fita operation ba sai mun sani. Ba za a fita operation ba sai an sanar da mu, sai mun san lokaci da guri da yanayi da inda za a yi. Ta iya yiwa wasu ne ma za su kulla makirci su bugo yan Hizba waya cewa ana kaza a guri kaza, sai an je sai wani ya fito da bindiga ya harbi wani, sai a ce yan Hizba ne suka harbe shi, ko kuma a harbi yan Hizban a ce an jawo an kashe ɗan Hizba, ko irin waɗannan. Duk yanzu makirce makirce sai mun haɗa da addu'a ko mun sake fito da dabaru. Su ma masu ɓarnar yanzu da muka sa su gaba, waɗanda suke lalata 'ya'yan mutane, To hankalinsu ya tashi yanzu, sun ga cewa wannan Hizba ta yi ƙarfi, ta samu goyon baya daga jiha da ƙasa da dukkan kuma kowane ɓangare sun goyi bayan Hizba. To yanzu makirce makirce za a dinga kulla mana daga ciki. Haka kowa ya ƙoƙari a yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, a yawaita karatun Alqur'ani, in an zo shan ruwa a dinga hada da hukumar Hizba. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kare wannan hukuma. Duk wata ƙofa da makiya za su yi amfani da ita daga ciki ko daga waje, Allah ya toshe musu basira, kada samu yadda za su lalata.
'Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan bayyanan wannan sako da Sheikh Malam Amin Daura game da hukumar Hizba, kun san mu duk abin da ya shafi kare addini wannan aikin mu ne, kuma kamar yadda ya zama aiki akan kowane musulmi. Kuma kar a manta, sha'ani na ɗaukaka addinin musulunci da kuma ci gaban addinin musulunci da ba ta kariya ba ta malamai ba ne kaɗai. Yannan ya zama farda ainin ne akan kowane irin musulmi gwargwadon abin da zai iya yi na bawa addini kariya da taimakon addini. Amma sai abubuwan da nake so, wato abin da nake so mutane su wato ainihin fahimta, babban abin da ya zama barazana ga addinin musulunci a wannan lokaci shine yawan munafukai. Kuma sai Allah ya jarabce mu sai ya zamanto mafi yawa munafukan nan sun fi mu da madafin iko, sun fi mu tara abin duniya. Kawai dai in banda dai taimakon Allah kan sha'anin addininsa, da dama sai mu ce ƙarfin da munafukai suka samu wajen taimakawa kafirai wajen yakan addini, to babu wanda zai yi musu in ba Allah ba. To za mu iya tuna cewa ba bakon abu ba ne idan ya zamanto an samu musulmi yana ƙoƙarin cin dunduniyar musulunci ƙarƙashin ƙoƙarin ɗabbaka addinin musulunci, shi kuma ya ƙoƙarin yakanta. Wannan ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin yaƙoƙin da Annabi ya yi lokacin da za a fita na ji yaƙin Uhudu. Akwai wa'inda munafukai wajen 400 sun juya daga yaƙin kuma sun ɗauke hankalin wasu. So a taƙaice a nan wajen zan iya cewa ƙarƙashin irin wa'innan abubuwan da yake faruwa ya zama tilas wajibi ne ga kowane musulmi na farko ya sa Hizba addu'a. Kun ji jirawa da malam yayi. Na biyu kuma ya wajaba gare mu mu kanmu kowanne ma ya zama ɗan hizban kansa ta fuskan ƙoƙarin mai ba da gudunmawa wajen yaƙi da barna da kuma umarni da abu mai kyau. Za mu ga ko shugabanci da Allah ya ce a yi cewa yi allazina in makkannahum fil ardi, sai ce aqamus salata wa amaru bil wa aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar walillahi akibatul umur. Wayanda aka ba su jagoranci a doron ƙasa, abin da suke yi kawai shine umarni da abu mai kyau da hani ga mummuna. To amma sun manta cewa dama kamar yadda muka faɗa, su ƙasar nan yadda muke fama, ko da kake ji ana maganar shari'a, yau an waye gari maganar shari'a ta sha ruwa. Babu wanda suka danna maganar shari'a a ƙasar nan sai munafukai. Ta yadda yanzu in ka fito kai magana game da ya za a ɗabbaka shari'ar musulunci a Najeriya, ana ma kallon mutum ne mai tsatsauran ra'ayi, mai kuma ƙoƙarin kawo wa al'umma tashin hankali da rashin zaman lafiya. Wanda musulmi wajibi ne shi kuma ya bi shari'a ko a wani irin ƙasa yake, in dai har ya zamanto suke da majority ko suna da shugabanci, suna iya yin shugabanci. Wajibi ne babban aikinsu na farko shine ɗabbaka shari'a. Shari'a kuma aikinta na farko shine umarni da abu mai kyau da kuma hani ga mummuna. To ya kamata mu sani kuma duk lokacin da za a ɗabbaka aiki na Allah, to ko shakka babu kafin kafirai su fara yakan abin musulmi. To za mu ga cewa yanzu wayanda suke yakan Hizba a jihar Kano ba kowa ba ne musulmi ne. To shi yasa za a ga wannan a ka'ida ta addinin musulunci kalmar shahadarsa bata inganta ba, kasantuwar wa ba su yarda da ƙoƙarin ɗabbaka shari'ar musulunci ba, suna kyaman hukuncin Allah. Kuma duk wanda ya kama hukuncin Allah ko da musulmi ne, kalmar shahada shi ta warware. To da haka yanzu halin da ake ciki mun san muna da zargi akan mutane da yawa. Daga ciki akwai wanda suke ƙin Hizba, akwai 'yan siyasa. Uwa uba za mu iya cewa mai 'yan siyasan da su suka fi kowa kyamar shari'a. Daga cikinsu akwai 'yan abin da ya shafi mawaƙa, 'yan fina-finai da ƙungiyoyin mawaƙa da ƙungiyoyin 'yan fim. Akwai wanda suna kyamar wannan aikin saboda kasantuwar su ne mu'assasin duk wata lalacewar tarbiyya a faɗin arewacin Najeriya. Babban barazanar su yanzu ana ganin Hizba tana nema ba ma batun maganar Kano ba, tana so ta wa ta yi dominating ɗin arewacin Najeriya baki ɗaya.
To shine babban aikin da suka sa a gaba, shine ya za a karya lagonta a hasarin inda ta taso. Kuma wallahi wa'adallahi ne la yukhliful mi'ad. Allah kaɗai ya san menene zai tsirar na ci gaban addini da kuma ƙarfin addini ƙarƙashin ƙungiyar Hizba. Ai da haka da haka ake farawa. To haka ana rena ta, amma kuma tana ayyukan da da yawa hukumomi ba sa yi. Domin kuwa aikin da Hizba yanzu take a jihar Kano ko 'yan sanda ba sa yi. Har ma da ka je ka kai wa 'yan sanda ƙara game da matsaloli da ya faru da kai, gwamnati ka kai wajen wa 'yan Hizba za su kwato maka haƙƙinka. Saboda harkan aikin 'yan sanda ta lalace a yau, komai ya lalace. Wayannan dai da suke jin Allah suke wa aiki, to su ne ake ganin cewa suke ƙoƙarin kwato wa mutane haƙƙinsu. To sai ka fahimci cewa shari'ar musulunci a Najeriya ba wai kafirai ba ne ke yakanta, musulmai ne ke yakanta. Sai dai su kafiran suna samun fawa ne da ƙarfi a sadda musulman cikinmu ke ƙara buɗe musu ƙofar da za su yaƙi addinin musulunci. To amma wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna ƙulla makirci, amma ko shakka babu makircin zai koma kansu. Kuma muna faɗa da ƙarfin murya cewa duk wanda ya shirya ƙulla wa addinin musulunci makirci, dan Allah kar ya saurara. Wallahi ka sani cewa kana faɗa ne da Allah, kuma ba za ka kai ga nasara ba. Wannan kuwa shine Allah ta'ala ya mana.